Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 16. Tana tafi tana waƙe-waƙe har ta isa, sai da ta duka ta fara ciko tulun sai ta ji ana kiranta. Fadime! Da sauri ta jiyo, suna haɗa ido ta sakar masa murmushi, kamar yadda shi ma yake mata murmushi. Tsaye yake nesa da ita, ashe kana zuwa nan da safe? Ya gyaɗa mata kai yana ƙarasowa kusa da ita, har yanzu bata daina jin tsoronsa ba, sai dai ba kamar da ba. Ruwa kike ɗiba? Eh, ta faɗa tana dariya, sannan ta duka ta ci gaba da cikowa. Sai kuma ta jiyo ta kalle shi. Dan Allah ka taimaka ka min wani abu. Menene? So nake idan na cika tulun nan, ka masa tsafi, tunda ku matsafa ne. Ai za ka iya ko? Saboda me? Saboda inna ta yarda cewa ina mafarkin aljanu. So nake ka masa tsafi sai na je gida na aje tulun, sai ruwan su zama maciji. Ba kya jin tsoro? Ai ba a nan ba, sai na je gida. Amma kamar alkawarin ba zai cutar da ni ba. Ko wani ba zan bari ya cutar ba bale ke. To kamun kaji. Ya ɗaga mata kai. Sai da ta cika tulun dam, sannan ta matsa ta ce mata. Ita dai burinta kai inna ta ƙaryata ta. Burinta inna ta bata haɗin kai ba sai baffa ya ji ba. Matsaye kusa da tulun ya saka hannunsa yana ta kallanta. Bai wani daɗe ba ya cire. Sai ta zaro ido. Yanzu shikenan na je gida? Zan ga ruwan ya zama maciji? Ya ɗaga mata kai alamar e yana ta kallanta. Sannan ya tallabi tulun ya ɗora mata a saman kai. Tsakanin ɗora mata tulun da fara jin motsin abu mai rai a ciki, bai fi minti ɗaya ba. Yana kallanta sai ta fashe da kuka. Ba yanzu na ce ba. Wayyo baffa, wayyo baffa, wayyo baffa. Sai fitsari, ta fara kuka da gasken gaske, hawaye kamar ruwa. Idan kika sauke tulun macijin ciki zai cije ki. Kar ki sauke sai kin isa gida. Ya faɗa yana dariya. Gaba ɗaya jikin Faɗima rawa yake, ƙafafuwanta sai lankwashewa suke kamar za ta faɗi. Numfashinta ya fara sama-sama. Faɗuwa ta ƙasa ta fara rarrafe don ba za ta iya tafiya ba. Haka nan ta isa gari duk ta ɓata zaninta da zawo. Sai kuka take tana kiran baffa. Ga tulu saman kanta, duk wanda ya kalle ta sai ya ganta da tulu saman kai, ga kan maciji ya leƙo. Mutane sai gudu suke, kamun ta isa gida har ta canza kamanni. Baffa! Wayyo ina, na bani, na taro aljanina. Ta kasa tashi tsaye, gani take idan ta miƙe tsaye macijin zai iya saukowa. Mutane aka fara tururuwa ana kallanta. Ta yi zaune a ƙasa sai rusa kuka take. Fuskarta duk ta ɓaci da majina da hawaye, zuciyarta kuma kamar za ta fashe don tsoro. Ita gaba ɗaya ma bata ɗauka da gaske yana iya yin tsafin ba sai yanzu. Ki miƙe tsaye ki jefar da tulun. Kowa abin da ke faɗa mata kenan. Ita kuma ba ta da kuzarin miƙewar. Gashi ya ce mata idan bata isa gida ba ta sauke zai cije ta. Ya ce sai na kai shi gida. Ku ɗauke ni ku kai ni gida. Wayyo baffa! Ta faɗa tana yarfe hannu, idanta har ya kumbura saboda kuka. Falmata. Da tunani kala biyu Falmata ta isa gida. Tunanin sauƙi kai da jin daɗin kaɗe ta da M2 yayi. Ga kuma kiranta da Ammi ta yi mata tambayoyi. Ko me yasa ta yi mata hakan oho? Sosai ta so ta biya ta gidan su ƙawarta Khadija, ta labarta mata yadda ta ga M2. Sai ta tuna da baba ya mata iyaka da gidan. Hakan yasa ta yi hanzarin cire kafa ta isa gida. Da zumma ta gama aikinta don ta sami isa Islamiyya da wuri, ta labarta musu. Ko da ta isa gida har Gamba ta sanar da saƙon Ammi ta bar gidan, don ita abin hawa ta hau, ba kamar Falmata da ta taka a ƙafa ba. Falmata na isa gida ta manta da wani kunci ko tsoron faɗa ko wani abu, ta hau ba na ja labarin yadda ta ga M2. Da Allah matsacin mahaukaciya, M2 ɗin banza ne da zaki gan shi a bagas? Sannu kakar farin jini. Dan kin ji ana cewa kina da farin jini shine kike wani ƙarya kin ga M2, mahaukaciya kawai. Ko kaɗan bata ji abin da Naja ta faɗa mata ba, amma a yanayin yadda take hararta, take kuma jan tsaki, ta san ƙaryata ta tai. Hakan ya sa Falmata ta ƙara ɓoye hular da ya bata a cikin jikinta tana miƙewa tsaye cikin rashin jin daɗi ta nufi ɗakin su. Tumba da ke zaune a bakin ƙofar ɗakinta ta bushe da dariya. Wallahi yarinyar can ta fara haukacewa. Mugun son M2 ɗin da take yasa ta fara ganin mutane na zame mata haka. Naja ta ja tsaki. Ko mai wanke wa M2 takalmi ta isa ta gani balle M2? Ita fa a yadda ake faɗa tana da farin jinin nan, wani jin kanta take yi. Kira min ita. Tumba ta faɗa tana dariya. Daga inda Naja take zaune ta kwala mata kira. Ke kurma, ki zo ana kiranki. Falmata a cikin ranta ta ji sunan. Wani abu na rashin jin daɗi ya ratsa zuciyarta. Ta saka hular M2 can cikin bakon kayanta, sannan ta fito ta tsaya a bakin ƙofa, jiki ba ƙwari, tunda babu wani abincin kirki a ciki. Ke ‘yar kurma, ɗazu Gamba ta zo ta ce za ki riƙa wuni a can kina renon yara. Dumba ta faɗa tana mata alama irin ta kurame. Naja ta sa dariya tana faɗin ai bayan kurmantan ma hauka ke son kama ki, tunda kin fara ganin mutane kina ce musu M2. A nan Tumba ma dariya ta saka mata.
A gurin Falmata ta duka ta fashe da kuka. Ba ƙaryata da suka ke mata ciwo ba, kiranta kurma da suke yi a yanzu. Jin munafuka. Salon a shigo a ce wani abin Umma ta miki muke dariya, ke kuma kike kuka ko? Da shegen baki kamar zunubi. Naja ta faɗa cikin tsawa, sai Falmata ta miƙe tsaye ta shige ɗakin su, ta ci gaba da kuka tana rufe bakinta don kan sautin kukan ya fito. Sai da ta yi mai isa ta sannan ta fito ta zuba surfe ta fara. Sai da ta surfe tiya 1.5 sannan ta shiga ta yi wanka, ta sa yunifom ɗinta na Islamiyya, ta ɗauko Ƙur'ani da littattafanta ta fice. Kusan kullum cikin rashin jin daɗi take zuwa makarantar, saboda rashin jin da take yi yanzu. Dan idan aka yi karatu sai Khadija ko wata ta raɗa mata abin da malam ya faɗa a kunnenta sannan za ta ji. Sai kuma idan malamin ya yi da ƙarfi. Falmata ba yarinya bace mai yawan surutu. Amma hakan bai hana ta faɗa wa 'yan aji cewar sun haɗu da M2 ba. Mafiya yawa sun ƙaryata ta, wasu na faɗin dan dai tana son shi ne sosai, shi yasa ta ga mai kama da shi. Haka dai ta bar Islamiyya cikin rashin jin daɗin yadda suka ƙaryata ta. Dama kuma ta san ba za su yadda ba. Ita ma dai zuwa lokacin ta fara kokonto, shin da gaske M2 ɗin ta gani ko kuma wani mai kama da shi. Ko da ta iso gida sai ta tarar da wani tashin hankalin. Yaron da aka aiko yana tsaye yana jiran dawowarta, Tumba kuma ta yi wani shegen zama tana ta rawa da ƙafa. Ta shigo da sallama, Tumba ta hauta da masifa. Ashe Falmata zuwa kike kina cin bashin garin kwaki a shago da sunana? Dakan shida shida gaban ta yayi, ta sani yau asirinta ya tono. Tabbas tana zuwa karɓa, kuma idan ta je cewa take Tumba ce ta aiko ta. Saboda a san ba a baki abinci ko kuma dan ki bata min suna ni da ubanki. To ya aiko ya ce a bashi kuɗin shi. Bari ubanki ya dawo, sai ki faɗa mishi dalilin ki na ɓata min suna. Kamar an ture taka ta faɗa a gaban Tumba kamar mai neman gafara. Hawaye sai sallama suke a fuskarta. Dan Allah, dan daraja Annabi, kar ki faɗa baba Umma, ki rufa min asiri. Zan samu kuɗin sa yanzu nan na bashi. Ki yi haƙuri Umma, ba zan sake ba dan Allah. Idan na sake ki kashe ni. Umma, wallahi yunwa ce take damuna shi yasa na ci bashin. Amma daga yanzu ko zan mutu Allah ba zan sake ba. Na rantse da Allah Umma. Dan manzan rahama ki rufa min asiri Umma. Ba zan sake ba har abada. Tumba ta fusge kafarta tana kallon yaron. Tafi, idan babanta ya dawo za a faɗa masa. Yaron ya juya ya fice, sai Falmata ta miƙe da sauri tana faɗin na bani na lalace, na shiga uku, wayyo ni Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta da ƙarfi kuka na suɓuce mata. Sai ta sa hannunta da sauri ta rufe bakinta, da gudu ta shiga ɗakin su, ta faɗa kan shimfiɗar da take kwana. Wayyo Allah na, wayyo yau asiri na ya tonu, wayyo mama, mama ina ma ni na mutu ba ke ba. Allah ka karɓi raina kamun baba ya dawo ya Allah, na shiga uku. Ta faɗa tana yarfe hannuwa, hawaye sai zubo mata suke kamar ba gobe. Zainab ta ɗan yi shiru, sannan ta ce na mishi magana ya bari har na dawo daga tafiyar da zan yi. Ammi ta kalle ta, ni fa ina tsoron tafiyar nan Zainab. Kin san ƙasar nan ba wani tsaro ke da ita ba. Kuma ki ce za ki je garin, cikin mutanen da ake faɗar ba saka tufafi suke ba. Kina ganin ma za su aminta ki ɗauke su a hoto? A'a, ba wai kai tsaye zan je can ba. Zan sauka ne a garin da ke kusa da su, ne magana da mutanen tukunna, sai na isa garin. Kuma ko ban samu zuwa can ba ai an ce akwai manyan duwatsu a kusa da su, da ruwa. Kuma an ce akwai Fulani irin masu yin bukka da gidan zana su zauna a kusa da su. Kin ga ko da ban sami isa can ba, na san ba zan rasa abin ɗauka ba. To Allah dai ya tsare. Amin. Ami dan Allah ki mata magana. Ban san abin da mutumin nan ya mata ba. Ta ƙi ta saurare ni. Kuma ni ina son shi. Shi yanzu ya ce yana son ya turo, kuma ya sanar da gidansu, amma sai ya samu tabbaci daga gare ni. Ami ta yi murmushi. Kar ki samu damuwa, zan yi magana da ita. Idan ta aminta sai a sanarwa 'yan uwan mahaifinki. Na gode Ammi. Daga haka ta miƙe tsaye, tana sanye da riga da wando English waist, kanta sanye da ɗan kwalin nan da ake yi yayi bulu. Bari na duba ɗakinta, idan tana nan sai na turo miki ita. Kai kawai Ammi ta ɗaga mata, ta mai da dubanta gurin tibin da ke ɗakinta. Kallon kawai take, amma hankalinta baya can. Ba ta da damuwa da ta wuce ta mai martaba a yanzu. A iya tunaninta ta rasa gane abin da yake damunsa. Gashi idan an gwada yi masa na Hausa, sai abu ya ƙaru a maimakon raguwa. Kiran wayarta ne ya katse mata tunanin da take, sai ta miƙa hannu ta ɗauka. Assalamu alaikum. Ra'is ya amsa daga ɗaya ɓangaren. Wa alaikum salam. Ami barka da yamma. Yauwa Ra'is, ya gida? Ta faɗa cike da ƙasaita da ta zame mata jiki. Alhamdulillah Ami, an samu wata, amma dai ba mu je ba. Sai dai mariƙiyar yarinya ta ce za ta iya aura masa ita. Ka faɗa mata matsalarsa ne? Eh, ta ji komai. Hirar ma ta ji muna yi, shine ta ce tana da ‘ya da za ta bashi. Amma dai ba mu je ba tukunna. To ya yi kyau, amma fa ba sai kun bayyana ɗan wane ne ba, kuma ka yi duk abin da ya dace, kar ka bari Shattima ya ji komai. Sai an kammala Yadda ba zai iya ce mana a'a ba. Insha Allah Ammi. Na gode, Allah ya maka albarka. Amin. Tana ƙoƙarin ajiye wayar aka ƙwanƙwaso ƙofar ɗakin, kamun aka turo aka shigo. Hajiya Bilki ce, Nana na biye da ita a baya. A bakin ƙofa ta tsaya tana kallon Ammi, sai cika take tana batsewa. Yanzu an kyauta kenan? Sai a ɗauki yarinya a kai ta gurin Waziri, bayan kin san ita da Waziri ba jituwa suke ba? Ammi ta kalle ta da mamaki kamar ba za ta ce komai ba. Sai kuma ta ce an kai ta gidan Waziri kamar wacce aka kai gidan yari? Ƙanin ubanta ne fa. Na san ƙanin ubanta ne ai. Amma tunda ba ta son zuwa ai sai a ƙyale ta. Sai Ammi ta ɗauke kai bata sake cewa komai ba. Ganin hakan yasa ita kuma ta juya ta fita. Nana kuma ta zauna a saman kujera tana matsar yatsun hannunta tana kallon Ammi. Ko da wasa Ammi bata kalli inda take ba. Har ta gaji kanta ta ce Ammi ki yi haƙuri. Ammi ta watsa mata wata uwar harara. Ta ce ɗakin ki kike so ko? To gashi can, idan kin mutu a haƙa rami a saka ki a ciki. Tashi ki fita. Ammi ki yi haƙuri. Bata ƙarasa ba Ammin ta daka mata tsawa. Na ce ki fita. Ba shiri ta miƙe tsaye jikinta na rawa ta fice daga ɗakin tana fashewa da kuka. Fadime. Fulani ka jefar da tulun mana sai ka gudu. Cewar Inna cike da damuwa. Fadima ta girgiza kanta da ya kusa fashewa saboda tsabar ciwon da yake mata. Ga kukan da take idanunta har sun kumbura. A'a, sai na shiga gida. Baffa ya nuna ta da sandar hannunsa. Wallahi ba za ka kai min maciji cikin gida ba. Ka jefar da si ka gudu aka ce maka. Ta ƙara fashewa da kuka. Ta rasa yadda za ta yi su fahimce ta. Gashi jikinta ya gama mutuwa, ga wani uban zafi da take ji. Kukan har ya fara zuwa ba hawaye. Idan ta san Baffa ba zai taɓa bari ta shiga gida da macijin nan ba, ita kuma ba za ta sauke shi ya cutar da ita ba. Har rana ta soma ɗaga ana abu ɗaya, ita ta ƙi ta jefar da tulu, Baffa kuma ya ce ba za ta shiga da shi gida ba. Aka rasa mai taimakonta, duk wanda ya tunkaro ta sai ga kan maciji ƙato ya sako masa ido. Ina ga kawai a je can garin su Amadu, akwai wani mai macizai, a kira shi zo ya ɗauke mata wannan larurar. Malam Adam ya faɗa yana saka hannunsa don kare fuskarsa daga hasken rana da ke dukansu, domin rana ta buɗe sosai, wanda hakan ke nuna biyu ta yi ko ma ta gota. Fadima na zaune a ƙasa har ta fara ramar wahala, muryar ta har ta dishe, ga wani uban gumi da take. A yanzu kam ina ta yarda da mafarkin da ta ce tana yi har da faɗa Baffa. A dole sai da aka je har garin Hayin Fari, aka ɗauko wani mutum mai wasa da macizai ya zo ya ɗauke tulun. A lokacin ne Fadima ta gane ashe tana da ragowar ƙarfi. Da mutumin ya tunkaro ta sai ta miƙe tsaye ta fara bin wata hanyar tana kuka. Hannunta ɗaya na riƙe da tulun da ke saman kanta, ɗaya kuma yana riƙe da zaninta da ya kusa suɓucewa. Wallahi ba zan yarda ba, ya ce sai na kai shi gida. Idan mutumin ya tsaya sai ta tsaya. Idan ya tunkaro ta ita kuma sai ta nufi gurin mutane, kowa sai ya dare. Ki saurare ni da kyau, babu abin da macijin zai miki, ni zan zo na karɓi tulun sai ki gudu. Bagardan ya faɗa a ƙoƙarinsa na kwantar mata da hankali, sai ta girgiza masa kai. A'a, sai na kai shi gida. Wa ya ce ki kai shi gida? Wani mutum ne, wani ne wallahi. Ta faɗa tana kuka cikin rashin kuzari, domin har ga Allah ba ta da wani zarafin kuka a yanzu. Cikin dabara mutum ya fara taka yana matsawa kusa da ita, yana tambayar ta. Wane ne mutumin? A ina kika haɗu da shi? A can dajin, ya ce sai na kai shi gida idan ba haka ba zai cije ni. Yaushe kika fara ganin mutumin? Bata ba shi amsa ba, taranta a nakare. Ganin yana tunkaro ta har ya kai hannu zai cafko ta. Gudu take kan macijin yana rawa a tulu. Ganin hakan ya sa mutum ya koma gurin mahaifinta. Malam, abin da ya fi kawai ka bari ta shiga da tulun cikin gida. Ni kuma sai na bi ta idan ta jefar da macijin sai na ɗauke shi. A'a, ni ba za a shigar min da maciji cikin gida ba. Da kyar aka lallaɓa shi ya yadda, sannan bagardan ya nufo ta, ya tsaya nesa da ita ya ce ki shiga da shi gidan, sai ki jefar da tulun. Haka ya miki? Eh, ta faɗa tana murza ƙafafuwanta sakamakon zafin ranar da ke cizanta. A gaba aka sa ta, tafa take tana waige idan mutumin bai biyo bayan ta ba. Sai da ta shiga har cikin gida sannan ta jefar da tulun a tsakar gida ta juyo da gudu. Mutanen da ke leƙe ma suka auna a guje. Ita da su aka shiga rige-rige kamar masu wasan ɓuya. Abin da ya ba Bagar da mamaki a lokacin da ta jefar da tulun shine, tulun ne kawai ya faɗi ƙasa ya fashe da ruwan ciki, amma babu maciji babu alamarsa. Ba shi kaɗai ba, kowa sai da ya mamakin lamarin, wasu na faɗin ko dai ya shige cikin wani gurin ne. Ba inda ya shiga, lokacin da ta jefar ai ina kallonta, ruwan ne kawai ya zubo a ciki. Lallai ka binciki yarinyar nan, akwai ifiritan da ke tare da ita. Baffa ya shiru yana kallon tulun da ya watse, ga kuma ruwa a tsakar gidan. Ya san baya wasa da addu'a, haka mahaifiyarta. Ita kanta Fadiman bai yi zaton za ta wuni ba tare da ta yi addu'a ba. Zan mata karatu insha Allah, idan ma iska ce za ta bar jikinta da yadda Allah. Ya sa hannu a cikin aljihu ya ɗauko 500 ya miƙa masa yana masa godiya. Sannan ya raka shi har gurin wanda zai maida shi akan babur ɗinsa.
Baffa da kansa ya riƙo hannun Fadima ya shiga da ita gida. A nan ta samu damar rafkewa ƙasa tana limshe ido. Sai a lokacin ne ta san ta wahala. Da kyar inna ta ɗauke ta ta maida ta ban ɗaki ta yi mata wanka. Sannan ta riƙo ta suka fito tare. Doguwar riga atamfa inna ta sa mata, ta shimfiɗa mata tabarma a waje. Fadima ta fito daga ɗaki tana tafiya kamar za ta faɗi. Tana kwanta a saman tabarma sai baccin wahala ya gaba da ita. Sai wani sauƙi ajiyar zuciya take. Falmata. Falmata bata fito daga ɗakin ba sai da aka idar da sallar magariba. Sannan ta fito ta yi alwala ta koma ɗakin ta yi sallah. Gaba ɗaya addu'a ta na neman Allah ya sa kar baba ya dake ta ne. Tana cikin ɗakin aka kira sallar isha. Ta sake shimfiɗa ɗan kwalinta ta yi sallah. Sannan ta koma saman shimfiɗa ta takure guri ɗaya tana hawaye. Najako sai dariya take mata tana Allah ya ƙara. Wai ke kin yi dan ki ɓata Umma suna ko? A ce bata baki abinci. Ko kuma a ce tana cin bashin gari a shago. Sai gashi Allah ya tona asirinki. Kin da ya ji kunya. Ufan Falmata bata ce mata ba, dan bata ji abin da take faɗa ba. Ko da ma ta ji ba za ta iya tanka mata ba. Domin yanzu ba ta kowa take ba, sai ta baba. Gaba ɗaya jikinta ya ɗauki rawa, sai wani tsam take ji, kamar ana shaɗa mata bulala. Kamar sauka arada haka ta ji sallamar baba a kunnenta. Tana jin lokacin da Tumba ke labarta masa abin da Falmatan take, har da kukanta, wai tana son ta ɓata musu suna. Haba, wannan wani irin abin kunya ne fi sabilillahi. A ce yarinya kamar Falmata za ta je shago tana cin bashin garin kwaki? Salon a zage mu? Ko kuma don ta lalata kanta ne da irin tarbiyyar da kai mata? Ran baba ya matuƙar ɓaci, zuciyarsa ta so mu bugawa da ƙarfi har wani huci yake. Ina Fulanin take? Ga ta can a ɗakin su. Ni ina ganin idan ba albarka ka cire wa yarinyar nan ba, ba za ta taɓa hankali ba. Tun ba ta faɗa tana matsar ƙwalla da gaske. Jakar hannunsa ya ajiye ya nufi icen da ke tsakar gidan. Ya karyo shi sannan ya nufo ɗakin su. Da sauri Naja ta shiga ɗakin Tumba ta ɗauko masa fitilarsa ta hannu ta miƙa masa. Kasancewar babu wutan nefa, kuma ɗakin ba a kunna fitila ba. Ya kai hannunsa ya karɓi fitila, ya shiga ɗakin yana maido da ƙofar ya rufe. Tana ganinsa ta miƙe tsaye ta haɗe hannayenta jikinta na rawa. Baba dan Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Idan na sake ka kashe ni, ka yanka ni, ka gasa nama na. Amma yanzu ka min afuwa baba dan Allah. Tsaye yana kallanta, idonsa suka cika da ƙwalla. Tausayin yarsa ya cika masa zuciya. Amma ba zai iya yafe mata ba, dan idan bai dake ta ba, ya san Tumba ba za ta ji daɗi ba. Shi kuma baya son ɓacin ranta. Kamar an ɗaga ƙafarsa dole aka yi isa inda take, ya fara dukanta, kamar dama dan dukanta kawai aka yi shi. Yanda yake auna mata bulala a jiki sai ka rantse da Allah bai taɓa jin tausayi a zuciyarsa ba. Sai da bulala ta gama kakkaryewa, sannan ya buɗe ɗakin ya fito. A lokacin Falmata bata ko iya kuka, sai kakarin wani abu take kamar za ta yi amai. A gurin ta kwana har safe. Ta saba ta tashi sallar asuba da wuri, wannan karan sai ta kasa sakamakon tsamin da jikinta yi. Ga uwar yunwa da ta wuni da ita, kuma ta kwana da ita. Ga azaba ciwon duka, ga ciwon kai. Har kusan 7 Falmata bata fito daga ɗakinta ba, sai da Tumba ta shigo ta hauta da masifa. Wai salon karki je aikin ne yasa kika fara wannan makircin? Kika ki fito ki sallah balle ma ki aikin gida? Wato kin ji an ce zaki fara wuni a can, zan samu ƙarin albashi ko? Da kyar Falmata ta iya ɗago idonta ɗaya da jini ya kwanta a ciki, ta kalli Tumba. Dan ɗayan ya liƙe, sakamakon bulala da ta same ta a fuska. A'a wallahi, jikina ne yake min ciwo ba zan iya tashi ba. Ta faɗa kamar mai karyayyen harshe. Ke dai wannan yarinya an yi makira, wallahi ko ki tashi ko na ci ubanki da kaina. Ba dukan take tsoro ba, dan ta san dukan da Tumba za ta mata ba zai kai wanda baba ya mata ba. Hakan yasa ta koma ta kwanta a gurin tana mai da numfashi da kyar kamar mai naƙuda. Tumba ta yi kwafa ta fice daga ɗakin, dan ta san ba za ta iya tashin da gaske ba. Ganin ta mata wani amma hakan bai sa ta tashi ba. Ita kanta ta san ba ƙaramin duka baba ya mata ba. Tun baki dai ba a hankali, dan mugunta fitsarin faƙo, kuma duk abin da ka shuka shi za ka girba. Falmata ki ƙara haƙuri, don wata rana sai labari. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.